Muka ce yarinyar nan halwa ta shiga, idan ka ganta a wancan lokacin sai ka amince ta fi kowa damuwa da dadinsu. Jar fata ta yi duhu ainin, idanunta sun fada ciki, sai ƙwayar idanuwan nan da karan hancin kaɗai. Ba a zancen komawa makaranta, aljihun kowa ya yi matuƙar girgiza. Hata Hajiya Nafi ba ƙaramin faɗuwa ta yi ba a wannan shekarar, saboda cin kuɗin kawai ake ba a juya su, sai da ta kai ta kawo abinci wannan ya soma ƙaranci a gidan. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Wani abin mamaki, duk wasu abokan arzika na Brigadier General da abokan aiki babu wanda tunanin ya taimaka musu ko da da ƙwayar shinkafa ce, sai jelan jaje da ake ta yi musu ana Allah ya kiyaye gaba. Amma naira ɗaya wannan babu wanda ya ɗauka ya ba su da sunan wai yana amintaka da dadinsu. Ganin haka Faisal ya tara ‘yan uwansa kaf a falo ya ce, to assalamu alaikum ‘yan uwa, ku sani fa Allah baya ɗora wa rai abin da ya san ba zai iya ɗauka ba, saboda haka a bar komai a hannun Allah. Mun yi addu'a daidai ƙarfi daidai iko da gwargwado, to mu jira ijaba, a bar wa Allah komai, mu koma makaranta, masu aiki kuma su koma bakin ayyukansu. A yau ku duba ku gani yadda aminan daɗi suka watsar da mu da shiga al'amuranmu, bayan cikinsu babu wanda ya taka matakan da yake kai ba tare da taimakon dadinmu ba. Wannan bai ishe mu ishara ba? A yau in cewa aka yi daɗi ya faɗi ya mutu, ba za su taimake mu da komai ba, haka za su bar mu matagayyara da ƙyar su ce Allah ya ji ƙan rai. Ashe kenan wannan karatun nan namu da ayyukanmu su ne madogaranmu, sai kuma Allah gatan kowa. Karatun nan shi ne gatanmu, da shi za mu rufa wa iyayenmu da kanmu asiri. Gashi kowannenmu ya yi asarar shekara guda, wadda da tuni wasu cikinmu sun kammala sun fara aiki. To a gobe kowa ya koma inda ya fito, mu ci gaba da addu'a. Hakika ita addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, kuma wanda ya fawwala wa Allah lamarinsa ba zai taɓa taɓewa ba. To, nasihar ɗan uwansu ta ratsa su dukkansu, Saratu kan sharɓar kuka kurin take ka shirɓan. Hajiya ta ba kowannensu isasshen kuɗi ya koma makaranta. Kaji ‘ya'yan Hajiya. To, Saratu da ɗiyarta Saratu fa, a ranar bebi kwana ta yi lallashin mamata ta koma aikinta ita ma, don Hajiya tuni ta koma harkokinta, da yake ba ta son ganin ɓacin ran Saratun, shi yasa kawai a wayewar garin Litinin ta shirya ta tafi. Allah sarki, ai wani ta taras a mazauninta, kamfanin ba su san wasa da aiki ba, don haka sun ɗora wani a madadinta. To fasu sai abin duniya ya tari musu yawa. Ta dai aika da takardun neman aiki kamfanoni da bankuna da dama a nan cikin Abuja, to amma aiki a Abuja ai sai ga masu uwaye a gindin murhu. Ba abin da ya dame ta kamar yankewar karatun Saratu a shekararta ta ƙarshe, da ma ta kammala ne da da sauƙi sai ta nema mata jami'a ta gwamnati ta tafi. To yadda Hajiya ta yi komai nata ya nata, ta tabbatar don ta nuna mata ranar naira ne. Khalil ɗinta ya gama, to ita yanzu ina za ta nema maƙudan kuɗaɗen da za ta mai da Saratu Kingston College? Sai ta haɗa dukkanin gwalagwalanta na ado gaba ɗaya ta tattara ta sa a kasuwa. An yi musu sayan daraja kuwa. Ta daɗe da amsar mota hannun daɗi wadda take zuwa aiki a ciki, ita ma ta yi gwanjonta. Wani maƙocinsu ya saya a wulaƙance. Ranar Laraba suka biyo motar haya zuwa mahaifar Brigadier General, abinda ba su taɓa yi ba a rayuwarsu, don direban gidan tuni ya kama gabansa tunda ya ga an yi watanni 6 ba wanda ya tuna ya bashi ko sisi. Ba shi kaɗai ba, duk ma'aikatan wajen sun gudu in ka ɗauki mai gadi, shi ma tabbas don ba shi da wajen kwana ne in ya tafi, watakila shi yasa ya zauna. Amma hatta 'yan aikin Anti Saratu sun yi tafiya su tuntuni, Sai ko ma'aikatan cikin gida su Dela da ke ɓangaren Hajiya, da yake ita tana biyan su, amma na Anti Saratu ko wata ba a yi ba da kulle daɗin suka kama gabansu. Wannan bai damu Hajiya Saratu ba, abin da ya dame ta shi ya dame ta. To, sun isa ƙarfe 3:20 na rana, lokacin malam yana cikin gari, Gwagwajin mai ta yi musu kyakkyawar tarba. Bayan sun ci abinci sun yi ƙat, sannan Saratu da Saratu duka suka haɗa kai da gwiwa suka yi shiru. Gwaggo ta ce, "Ku yaran nan da ƙurciyarku za ku sanya wa rayukanku cututtukan zamani masu wuyar magani? Mu ma tsofai-tsofai da mu rashin Bello bai hana mana rayuwa mai kyau ba sai ku? Ni na san Bello na sarai, tun yana tsumman goyonsa babu abin da zai sa ya aikata abin da ake tuhumarsa da shi, kuma ko don albarkacin addu'ar da ake ta yi gaskiya za ta bayyana ko ba daɗe ko ba jima." Anti Saratu ta yi numfashi, Intisar kuwa ƙuri ta yi da jajayen idanunta kan tururuwar da ke ta yawo a kan malalan siminti. A ranta ko cewa take su babu abin da ya dame su, yanzu haka suna tare da dadinsu, saɓanin su da aka kame nasu aka garkame a kurkuku suka zama matsayatan ƙarfi da yaji sai tafkeken gida. A daidai lokacin da Baffa Sani ya shigo, shi ma nasiha ya shiga yi musu mai sanya natsuwa da kwantar da hankalin mai imani. Har yana gaya musu ya yi istihara ya ga Bello lafiya lau. Ya ƙara da cewa, "Saratu, hakika Ubangiji yana duba zuwa zuciya daga biyayya tasa, gwargwadon tsarkakewa ta ko keɓantuwar zuciya zuwa imani da shi daga ambatonsa maɗaukaki. Ki yi duba ga abin da ya cakuɗa zuciyarki, ki ambaci Allah da shi. Saratu, ki yi tawakkali mana, duk wani cikakken mumini mai imani wanda ya yarda da Allah ɗaya ne, to fa dole ne ya yarda da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Mumini cikakke dole ne ya dinga gamuwa da jarabawa Ubangiji a cikin al'amuransa na yau da kullum. Saratu da Saratu, ku kwantar da hankulanku, da sannu za ku ga nasibi daga Allah." Sai suka share hawayen a tare suka ce, "Haka ne, Baffa." To, Anti Saratu ta kwashe matsalar karatun Intisar kaf ta faɗa masa da kuma hukuncin da ta yanke. Baffa Sani dattijo mai zurfin tunani da hangen nesa bai katse ta ba sai da ta dasa aya. Ya yi shiru cikin nazarin zancenta a bisa ma'auni na hankali, ya ce, "Amma Saratu, ba ki tunani ba. Idan kin kaɗar da dukkan abin da kika mallaka, Saratu ƙarama ta koma Riyadh, wanda bai zama dole ba, ba ki tunanin halin da za ku iya faɗawa a gaba?" Gaba ɗaya suka yi wa Baffan kallon rashin fahimta. Ta ce da mahaifinta, "Baffa, ban gane ba." Ya yi murmushi, "Kai, yaro da yaro ne, kuma tashi kyau take amma ba ta ƙarko. Abin nufi, me za ku ci, me za ku ɗaura ki da ɗiyar taki?"